Gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da ɗaliban da ta tura ƙasashen waje karatu, kuma suna cikin tashin hankali.
Da yawa da yawa muna cikin tashin hankali, musamman ma mu yi karatun da ya kama garin nan abun.
Wallahi sai mun roƙa, kamar almajirai tukuna suke bamu.
Ai ba za ka ce wa iyalanka ba gwamnati ba ta baka kuɗi ba, tunda ka ajiye su dole sai ka ba su.
Jari na ma da nake ciki, da nake da shi nake dan ci, wallahi ya ƙare.
Yanzu a haka magana zaman bashi nake.
Yanzu duk yawancin mu a cikin bashi muke.
Amma wani martani gwamnatin Kwankwasiya gida-gida take ba su?
Kullum magana ɗaya ita suke gaya mana shine ba mu da godiya Allah, ba mu da godiya Allah, ba mu da godiya Allah.
Kyan alkawari cikawa.
Jin daɗin sa muna karatu, za mu samu ƙarin ilimi.
Muna alƙawarurruka kala-kala, an muna alƙawarin research allowance, an muna alƙawarin za a ba mu computer ta research.
Na buga wa kwamishinan ilimi na jihar Kano. Saboda haka gwamnatin da tafi kowace gwamnati kuri da alfaharin cewa tafi kula da ilimi, da har ma ta canza tambarin jam'iyyarta daga yan itace zuwa abin karatu, na tabbata ta alkawari za ta cimma.
Dukkan alƙawarurrukan da aka mana mun faɗa ko mun ƙara faɗa cewa ba wanda aka cika mana.
Idan ba manta ba, a watannin baya ne gwamnatin jihar Kano ta yi siyasa da tura ɗalibai 1,001 zuwa India akan naira biliyan 6 da miliyan 500. Har mutane da yawa a ciki har da ni muka soki wannan mataki, muna cewa me zai hana a zuba kuɗaɗen a gyara namun ilimin, musamman albashin malamai wanda ko abinci ba ya sassa saya da kuma makarantun firamare. To yanzu haka ɗaliban sun ƙirga kansu, kuma da suka yi jimla baki ɗaya sun tashi su 418. Wannan yana nufin an yi kwana da kusan naira biliyan 4 kenan. Nawa ne biliyan 4? Biliyan 1 yana nufin miliyan ɗaya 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 har guda dubu. Saboda haka biliyan 4 yana nufin miliyan 4,000 kenan. Me miliyan 4,000 za ta yi? Za ta iya gyara ajujuwa na firamare har guda 1,000 a cikin jihar Kano. Idan kuma muka ce za mu raba wannan kuɗin akan waɗannan ɗaliban da aka tura, kowane ɗalibi guda ɗaya zai tashi da naira miliyan 15 da dubu 500. Amma yanzu haka halin da ake ciki, abinci ma yana gagarar da yawa daga cikin waɗannan ɗaliban. Wasu ma sun rasa da sai su kula da iyalansu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da gwamnatin jihar Kano ta turo scholarship nan India. Ina so zan yi magana akan alƙawarukan da gwamnati ta mana na cewa za a dinga biyan mu dala 150 50 duk wata a matsayin kuɗin upkeep na wata-wata. Amma bayan zuwan mu sai aka buge da ba mu naira 100,000, wanda yake a naira ne maimakon a ba mu a dala, wanda in kai converting ɗin wannan kuɗin zuwa naira zuwa dala bai fi dala 60 ba. A har ga Allah, da yawa daga cikin mu ayyukan muka bari, wa'yansu daga cikin ma kasuwanci suka bari suka taho wannan scholarship ɗin, kuma duk sun ba abin yin su sun taho sun laru da wannan kuɗi. Kuma wannan kuɗin da ake ba mu ba ma ya isa mu yi rayuwa a nan India, ballantana ma har mu kula da iyalanmu. Ga kuma magana ta research allowance da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wacce da suke da muhimmanci sosai wajen gudanar da bincike, wato research, kuma su ma ba mu rabauta da su ba.
Amma yanzu abinci ma da ƙyar ɗaliban nan suke samu suke saya. Wasu ma sai sun karɓi bashi sannan suke iya kula da iyalansu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, gaskiya magana scholarship ɗin nan alhamdulillah za mu ci. Amma kusan gaskiya rashin jin daɗin sa yafi jin daɗin sa. Jin daɗin sa muna karatu, za mu samu ƙarin ilimi. Amma rashin jin daɗin sa duk wani alƙawarin da aka yi mana ba a cika mana su ba. Domin an ci za a dinga mu dala 150 duk wata. Ka ganin nan ina da mace ɗaya da yara uku. Amma wallahi abin da ake tura min, dala 60 da ake tura min, ba ta iya isa ta ni a nan, balantana an tura musu wani abu. Sannan da ina aikin private duk na ajiye na taho saboda mai saboda ina ganin wani opportunity na samu daga gwamnatin jihar Kano. Amma daga bayan mun zo sai muga ashe ba haka ba ne ba. An yi amfani da mu domin me? Domin a cimma wata buƙata. Domin wallahi wanda gwamna ya danƙa amanan mu, wallahi sun ci amanar sa. Domin da alƙawarin da suka mana, ba kuɗin research, ba kuɗin kwamfuta, duk wasu allowance da ake bawa masu masa ba a ba mu ba. Da muka zo shi kanshi 100,000 da suke ba mu dala 60 duk wata, wallahi sai mun roƙa, kamar almajirai tukuna suke ba mu. Don haka wallahi mu da yanzu jari na ma da nake ciki, da nake da shi nake dan ci, wallahi ya ƙare. Ni yanzu in na gama karatun nan nawa, wallahi idan na koma gida ma, wallahi in na koma gida ma, to wallahi sai na samu wani abu. Ina kamar an dawo da rayuwa ta sabuwa. Ban taɓa manta wani abu da ya faru da ni ba, abin takaici, abin haushi. Da na tashi registration na abin nan, na zama ƙasa ɗan ƙasa na garin nan, wallahi tare aka ci ni. Amma wallahi gwamnati ba ta iya biya mu wannan tarar ba. Sai da ranto kuɗi na sai da babur ɗina, wallahi tukuna biya kuɗin taron nan. Da haka muna roƙon gwamnati ta duba mu, wallahi muna cikin wani hali, muna cikin wani hali, a duba mu dan Allah dan Annabi.
Abba Gida Gida ya musu alƙawarin dala 150 kowane wata, amma yanzu an share sama da shekara ɗaya kenan Naira 100,000 kawai yake basu. Saboda haka suna da arrears na wajen dala 92 sau 13, wanda ya kama dala 1,196.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bisa wannan yanayi da muke ciki a matsayin mu na wanda Allah ya sa muna cikin wannan tafiyar, kuma har Allah ya kama wannan lokaci da muke ciki, magana ake ta wajen wata 11 kenan, ko kuma in ce shekara daidai a taƙaice, da mun baro Najeriya ne wannan wata, kuma Allah ya sha da mu wannan wata na Oktoba da muke ciki yau 20 ga wata, wanda shine daidai da shekarar mu ɗaya a wannan garin, wata 13 kenan ba, Oktoba zuwa Oktoba wata 13. Dukkan na alƙawarukan da aka mana mun faɗa ko mun ƙara faɗa cewa ba wanda aka cika mana in ka ɗauki kuɗin makaranta da aka biya mana. To abin da muke roƙo muke fata shi mai girma gwamna ya sa baki a ciki shine akan maganar alƙawarin da aka mana na dala 150 za a ringa ba mu ita wata, wanda akan ta muka baro iyalanmu, muka baro harkokin da muke yi, muka baro aikinmu, muka zo wannan gari. Muna roƙon mai girma gwamna ya sa baki, ya fito a fito mun da wancan haƙƙin, saboda duba da yanayin da muke ciki. Yanayin da muke ciki yanayi ne mara daɗi. Da yawa da yawan scholars da muka zo wannan karatu muna cikin bashi, da yawa da yawan muna cikin tashin hankali, da yawa da yawan hankalin ba kwance ke mu samu ma mu yi karatun da ya kama garin nan abun gagara yake. To muna fatan Allah sa za a ci mu kanmu ko wancan alƙawari a cika mana shi. Yanzu a haka muna bin kuɗi na wata 13 ko 12, saboda abin da ake bamu shi ne naira 100,000, 100,000 ya ce daidai da dala 58. Kaga akalla muna bin dala 50 92 kenan, wanda aka buga dala 92 ya kamata a biya mu arrears na wata 13.
To a halin yanzu ɗalibai wanda gwamnatin Kano ta tura su ƙasar Uganda su wajen 25 ne yunwa ta kore su suka koma Najeriya. Na India kuma su wajen 30 ne wanda fatara da talauci shi ma ya rarrake su suka hau jirgi suka koma gida.
Salamu alaikum wa rahmatullah. To mu dai za mu ce dai duk dai abin da aka yi maka dole ka yi godiya. So alhamdulillah muna nuna godiyanmu ga ita gwamnati na ɗaukar nauyinmu da ta yi ta kawo mu wannan karatu. To amma gaskiya ta wajejen a ce kula da mu, abin da aka ɗaukan mana alkawari gaskiya ba a yi shi ba. Saboda an ɗaukan mana alkawarin dala 150 duk wata, wanda kuma daga ƙarshe ba a ba mu wannan dala 150 ɗin, sai ake ba mu naira 100,000, wanda ko da ka yi ƙoƙarin yin magana mutane kamar wanda shi yake a Najeriya ko a Kano wanda bai san kalar rayuwa a ƙasar waje ba zai yi tunani maybe baka da godiyar Allah ne. To ita kuma wannan 100,000 idan aka baka ita, idan ka canja ta a kuɗin Indiya naira 5,000 ce. Sai lokacin da ka ɗan samu canji mai kyau ne ma za ta kai irin 5,300 ko da 500. To kuma yanzu wannan kuɗin da za ka siyi sabulun wanka, za ka siyi sabulun wanki, za ka siyi makilin, to sai ka ga iya wannan hidimar idan kai sai ka gaba ɗaya kuɗin ya ƙare. So ga abinci, dole abinci ne ka zo ƙasar wasu ba abincin da ka saba ci ba. Dole sai kana yin ƙoƙari kana haɗa da ɗan wani abin da za ka iya riƙe kanka. Ga kuma iyalai ka baro su. To kuma dama duk da muka taho, duk da gwamnati ta ce ba ta da hurumi da iyalanmu, eh mun yadda. Amma dai a lissafin mu in aka ba mu wannan dala 150 ɗin za mu ci a nan kuma za mu bawa iyalanmu. To sai da ta kai ta kawo yanzu duk yawancin mu a cikin bashi muke. Yanzu akwai abokina da na sani sai da ya siyar da filin shi sannan ya ci gaba da haɗa yana kula da rayuwar shi a nan, yana kula da rayuwar iyalansa. Ai ba za ka ce wa iyalanka ba gwamnati ba ta baka kuɗi ba, tunda ka ajiye su dole sai ka ba.
Idan ɗalibi ba shi da lafiya to fa sai dai ya mutu, don babu ruwan abba da 'yan lellan shi na gwamnati. Na san ba abin mamaki bane idan na gaya muku cewa na tuntuɓi shi kwamishinan ilimi da kuma shugaban kula da harkokin ba da guraben karatu scholarship ɗin, kuma ba wanda ya ansa. Saboda haka tambayar anan ita ce, ina waɗannan biliyoyin kuɗaɗe suke? Ina suke? Ina aka saka su? Banda dala biliyan 4 da aka ɗora akan ainihin abin da gwamnati ce za ta kashe waɗannan ɗaliban. To yanzu haka ɗan wanda za ta kashe musu ɗin ma taƙi. Ta basu cikin tashin hankali. Saboda haka wannan tsarin scholarship ɗin harka ce ta sata da yaudara da zamba cikin aminci. Kuma kuɗaɗen nan an karkata su an yi da su wani waje. Suna ina? A fito da su. Idan shugabanni suna alkawari suna karyawa, to me zai hana ragowar 'yan ƙasa da yara su ma su yi alkawari su karya? A wajen wa suke koya? Idan an tashi sai a ce ai ba laifin shugabannin bane kadai, su ma mabiya ko talakawa su ma akwai laifin su. Kamar ya?
A wajen wa talaka yake kallo kuma yake koya? Halin wa yake ɗauka? Kuma shi talakan idan nan gaba ya zama shugaba, me zai hana ya kwaikwaya? Wannan ya kawo ni ga tambaya ta ƙarshe. Idan kai yau ka zama shugaba a Najeriya, me za ka canza, me za ka gyara da waɗannan suke yi wanda kai za ka tabbatar cewa ka canza shi, ka gyara shi, kuma ba za ka ci gaba da yi ba? A rubuta ma a cikin comment section.
A jira, a jira ɗan Bello.